أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عظيم. هذا منية مني إليك يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana na wannan majamu'a masu tarin albarka, da manya-manyan malamanmu, da manya-manyan waliyai da sha'irai da waliyai da zakirai da kuma ‘yan ƙananun almajirai irinmu. To ne mana barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an shiga dare lafiya. To masha Allah, Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairin da ke wannan rana, sharrin da ke wannan rana, Allah Ubangiji ya raba mu da shi alfarmar Sayyidu Sadati. Masha Allah, ‘yan uwa. To ‘yan uwa, yau ma ga mu ɗauke da wata babbar tsaraba. Insha Allahu, kamar yadda muka gaya muku, duk lokacin da muka samu lokaci, insha Allahu za mu dinga kawo manya-manyan sirrika masu tarin albarka. Ita wannan mallaka ce sadida, mallaka ce sadida. Kuma ina mai tabbatar ma ko ina mai tabbatar miki, ko kai ko ke kika yi, to da kwarjininta wannan mallakar. Wanda ka mallaka za ka ji kana mai kwarjini, kuma zai ji ka shiga ransa a duk duniyan nan, zai ji ba wanda yake so sai kai. Wallahi wannan mallaka ce sadida. To ‘yan uwa, ana rubuta, mallaka ce ma mai sauƙi, ana rubuta Alam Nashrah, duk aya za a sa walaƙad hammat bi wa hamma biha. To duk mimun ɗin ciki na walaƙad hammat bi wa hamma biha ɗin nan, da mimun da mi'ara duk da insha Allahu ana buɗa su ne. Za a buɗa su. Idan aka buɗa su, to da haka ka ce Alam nashrah laka sadrak, sai ka sa walaƙad hammat bi wa hamma biha. Idan an gama wannan rubutun, wa wada'na anka wizrak, kaga nan ma sai ka sa walaƙad hammat bi wa hamma biha. Iya nan. To in ka gama wannan a cikin walaƙad hammat bi wa hamma biha, a nan za a sa sunayen. In namiji ne kike so ki mallaka, a nan za a sa sunansa amma ban da naki. Kai haka zalika namiji, idan kai kake so ka mallaki mace, to kai ma za ka sa sunanta a ciki. To insha Allahu ‘yan uwa, in aka yi wannan, ina mai tabbatar muku a yi kwana 3 ana yin wannan. To ina mai tabbatar muku za a sha mamakin.